To fa, subhanallah, wato al'amarin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Amurka da Iran na neman ya ƙara dagulewa zan ce, ko kuma ya ma ƙara dagulewa zan ce ma, ban sani ba. Al'amuran suna nema su ƙara lalacewa sakamakon hare-haren da ƙasar mamaya ta ƙara kaiwa ƙasar Lebanon. Duk da cewa a yanzu haka, jama'a, duk da cewa a yanzu haka mun kawo muku cewa tsakanin Amurka da Iran an sa hannun yarjejeniyar tsagaita wuta, wanda duk da wannan sa hannu da aka yi, ita ƙasar mamaya ta ci gaba da kai hari ƙasar Lebanon. Wannan ne dalilin da ya sa muka ce al'amarin yana neman lalacewa, ko mu ce ma ya lalace, sakamakon hare-haren da ita ƙasar mamaya take kaiwa ƙasar Lebanon ɗin, wanda Iran ta fito ta bayyana cewa ita yanzu haka ba za ta je Switzerland ba, za ta je Geneva, babban birnin ƙasar Switzerland, don ci gaba da tattaunawa akan yadda za a ci gaba da shawo kan al'amari don komai ya mutu gaba ɗaya ba. Dama idan ba ku manta ba, Iran ta sha faɗe cewa al'amarin yarjejeniyar tsagaita wutan nan fa da ƙasar Lebanon a ciki, dole sai an dakatar da ƙasar mamaya ta dakatar da kai hare-hare kan ƙasar Lebanon. Idan ƙasar mamaya Amerika za ta bari ƙasar mamaya ta ci gaba da kai hari ƙasar Lebanon, to ba maganar da tsagaita wuta, yarjejeniya za ta wargaje. To a yanzu haka, bayan an sa hannu tsakanin shugaban ƙasar Iran da kuma shugaban ƙasar Amerika Trump, yanzu haka ƙasar mamaya dai ta ƙeƙashe ƙasa, ta ƙi jin maganar Donald Trump da ya gaya mata na cewa lallai lallai ya tsagaita su daina kai, ƙasar mamayar su daina kai hari ƙasar Lebanon. Sun ƙi yadda, sun ci gaba da kai hari. Saboda haka ne ya sa Iran ta ce ba ma za ta ci gaba ba, za ta je Geneva, babban birnin ƙasar Switzerland, da ake sa ran za a zauna kuma a ci gaba da tattaunawa don a ci gaba da fahimtar juna ba, ba ma za ta je ba. Yanzu haka halin da ake ciki kenan. Dama mun gaya muku jama'a, wa'annan 'yan iskan mutanen nan, tsinannun nan, ƙasar mamayen nan su ne babban fitinan nan. Su ne fitinan nan, sai suke dagula al'amura, ba sa son a zauna lafiya. Insha Allahu jama'a, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum, musamman a Gabas ta Tsakiya, wato Malam Usman, a ji ƙarin bayanin da ya zo da shi akan wannan abu da ya faru na hare-haren da ƙasar mamaya take kaiwa, ta ci gaba da kaiwa ƙasar Lebanon, wanda ya sa Iran ta ce ma ta ma tsaya dakatar da zuwanta ƙasar Geneva, a garin Geneva, babban birnin Switzerland, na tattaunawar da za a ci gaba da yi, ba za ta je ba tun da ga abin da ƙasar mamaya ta ci gaba. Kuma dole Amerika ta taka ƙasar mamaya birki, inda suka ce in dai har ƙasar mamaya za ta ci gaba da kai hari Lebanon, da tamkar Amurka ɗin ce take kai hari. Amma ga Malam Usman a ji ƙarin bayani.
Iran chief negotiators delegation wanda za su je ƙasan Switzerland a birnin Geneva, inda za su zauna da delegation na America, team ɗin JD Vance, Jared Kushner, Steven Witkoff, sun fasa tafiya ƙasan Switzerland. Inda suka ce sun fasa tafiya ne ba don komai ba saboda ci gaban da Isra'ila take kai hari ƙasar Lebanon, ta ci gaba da kai hari ƙasar Lebanon. Ko a safiyan nan a jiya da daddare, safiyan yau ɗin nan ta kai hari a kudancin ƙasar Lebanon, inda ta kai Al-Haya Hills, ta kai kudancin inda resistance groups na Iran, wato Hezbollah suke, ta kai hari. Bayan ƙasar Iran ta yi gargaɗi cewa idan aka ci gaba da kai hari a ƙasar Lebanon, to tabbas za su yi withdrawing daga Islamabad Memorandum of Understanding, wato gentleman agreement, wannan sulhun da ake yi wanda ƙasan Pakistan da Qatar suke jagoranta, inda aka yi signing ɗin Memorandum of Understanding ranar Alhamis 18 ga watan 6 na 2026.
Iran ta fasa zuwa ƙasan Geneva ne saboda ta ce Isra'ila ta karya alkawari. Don haka ba za ta je ba, saboda ta faɗi kuma ba sau ɗaya ba cewa Lebanon tana cikin tattaunawan nan da ake yi, wato Lebanon tana cikin tsagaita wuta wanda ba za a kai mata hari ba. A bisani mataimakin shugaban ƙasar Amerika J.D. Vance ya gargaɗi Benjamin Netanyahu da ƙasar Isra'ila, inda ya ce musu Isra'ila ya kamata san cewa Amerika ita ne kaɗai abokiyarta, kuma wannan gwamnatin Donald Trump ita kaɗai ne abokiyarta wanda take da shi, wanda ba za ta taɓa samu ba, ba ta da kamanta kuma ba za ta samu ba. Don haka kar ya yi wasa da abokanansa, kar ya yi wasa da alliance ɗin shi. Duk duniya sun tsane shi, abin da ya rage masa shine wannan alliance, wato wannan gwamnatin Donald Trump ya rage masa. Don haka kar ya yi da wasa, kar ya samu matsala da su. Inda ya yi jawabi a White House, ya ce tattaunawa da suke da ƙasar Iran wanda za a yi yau Juma'a, wanda aka fasa, delegation na ƙasar Iran suka fasa, shi ma ya fasa zuwa. Ya ce za su fara tattaunawa 60 days negotiating, wata tattaunawa na kwana 60. A tattaunawa na kwana 60 nan za su tattauna akan uranium enrich na ƙasar Iran, inda ya ce dole ne Iran a yi destroying ɗin, a rusa uranium enrich nata, na 60% uranium enrich nata za a rusa shi. Bayan an rusa shi kuma za su yi ƙoƙarin cewa a samu limitation na missile program nata, wato missile program ɗinta, ya ce dole za a samu limitation, a rage yanda ake producing ɗin missile. Ya ce saboda barazana ne wa ƙasashen duniya. Ya ce nasu wannan sulhun ko kuma tattaunawa da suke da ƙasar Iran ya bambanta da lokacin Obama. Ya ce a lokacin Obama ya ba wa dama wa ƙasar Iran ta ci gaba da uranium enriching ɗin uranium ɗinta. Ya ce a wannan gwamnatin Donald Trump ba za mu taɓa barin ƙasar Iran ta mallaki uranium enrich ba. Ya ce za mu tabbatar cewa stockpile, centrifuge da suke ajiye wannan uranium ɗin, sai an yi destroying ɗin shi, uranium sai an yi destroying ɗin shi, ya zama na cewa babu nuclear programs a ƙasar Iran. Ba za mu tabbatar cewa Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Kamar yadda JD Vance ya faɗi, ya ce wannan ba lokacin Obama ba ne inda aka yi Joint Comprehensive Plan of Action. Ya ce wannan lokacin ya bambanta da lokacin Obama. A bisani Supreme Leader Mojtaba Khamenei ya ce ya jinjina wa shugaban ƙasan Iran, inda ya ce shi dai a nasa shi baya cikin, bai yadda da wannan memorandum of understanding, wannan sulhun da aka yi da Amerika ba. Amma shi tunda shugaban ƙasa ya ce zai jagoranta, kuma ya ɗauki dama, kuma ya ɗauki alkawari, duk abin da ya faru ya rataya a wuyansa a matsayinsa na shugaban ƙasa, ya ce to ba damuwa. Amma shi a nasa yana da wani manufa daban, bai yarda da wannan tattaunawan ba a matsayinsa na supreme leader. Amma tunda shugaban ƙasa ya ce shi duk abin da ya faru kuma ya yarda zai kare rayuka da kuma duk abin da ya faru da mutanen ƙasan Iran, to falillahil hamdu. Ya ce amma shi nasa yana da different opinion akan wannan tattaunawa da ake tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran, yana da different ra'ayi. Amma tunda shugaban ƙasa ya ce shi zai jagoranci wannan sulhu kuma duk abin da ya biyo baya yana wuyan shi, to falillahil hamdu. Allah sa mu dace.
To alhamdulillahi jama'a, an ji ƙarin bayani, ƙarin haske tare da rahotanni daga Malam Usman, ɗaya daga cikin masu kawo mana abubuwan da yake faruwa musamman a Gabas ta Tsakiya tsakanin Iran da Amurka da ƙasar mamaya da sauran ƙasashen Larabawa. An ji yacce Malam Usman ya shi ma ya yi ƙarin bayani akan yacce ƙasar mamaya take ƙoƙari ta yi ƙoƙarin ta dagula lissafi, duk da cewa an yi sa hannun yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka, amma wa'annan fitinannun mutanen sun ci gaba da kai hari ƙasar Lebanon, wanda dama mun gaya muku, mun sha gaya muku cewa babu hatsabibi wa'an fitinannu wa'anda ba sa son a zauna lafiya amma duniya gaba ɗaya irin wa'annan mutanen.
Dama Allah ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa sharrinsu da illarsu. Wa'annan mutanen sun fi Nasara illa, sun fi su illa. Duk irin zafin da ake gani Donald Trump yana da shi, wallahi bai kai wa'ancan mutanen ba. Duk abubuwan da Donald Trump yake yi, dama su suke ziga shi. Kuma shi Donald Trump yanzu ya gaji da wannan abu, ya gaji da wannan yaƙin, yana so duk yacce za a sulhunta a dakatar da yaƙin, musamman ma ga zaɓe yana taho masa. Idan ya ci aka ci gaba da wannan yaƙin, ba lallai ne ya samu zaɓen da za a yi nan gaba, zaɓen da yake tahowa a ƙasar Amurka, su Donald Trump ɗin su samu nasara ba, tunda mutanen ƙasar ba sa so da sauran abubuwa. Wa'annan mutanen dama su ne fitinar. Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su, amin. Me za ku iya cewa akan wannan ƙoƙarin wargaza wannan yarjejeniya da ita ƙasar mamaya take yi na kai hare-haren da ta ci gaba da yi? Jama'a, muna so mu ji ra'ayinku a comment section. Assalamu alaikum.